أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Barka da yawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A lokacin da mutanen Annabi Musa alaihi salam da ya zo musu da littafin Attaura da hukumce-hukumce masu nauyi, kamar yanke guri inda najasa ta taɓa, kamar hudar rubu'in dukiya a cikin zakka, kamar kashe rai gurin tuba, suka ce kai Musa, wannan addini naka yayi tsauri. Suka ce ba ma yi ba. Allah ya ce wa izina ta kanar jabala, muku sai muka cire dutse min asalihi daga inda yake. An ce yayi faɗin mul 3, Allah ya raba shi da ƙasa ya musu rumfa fawqahum, sama da mutanen, ka annahu zulla, kamar gadawa. Wazannu, sun yi yaqini, annahu, shi dutsen, waqi'un bihim, faɗo musu zai yi, bi wa'adillahi iyyahu, da alƙawalin da Allah ya yi, bi hukuihi, da faɗuwar shi, in lam yaqbalu ahkamat taura, idan ba su amshi hukumce hukuncen at-taura, wa kanu abauha, san zamanto sun ƙita lisakal hadan nauyinta, faqabaluha, suka karɓe ta nan tsoron dutse. Wa qulna lahum, muka ce musu ku zo ku amsa ma atainakum, abin da muka baku, bi quwwatin, da ƙoƙari da daɗin ƙoƙari, wa zkuru ma fihi, ku tuna abin da ke cikin at-taura, bil amri bihi, ku yi aiki, la'allakum, haqiqa ku, tattakuna, za ku kiyasta daga hadawar dutse ko kuma azaba.
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce wa zukur, ambata, iza kaza rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya riƙa, min bani adama, daga ɗayan annabi Adam, min zuhurihim, daga bayansu, zuriyatihim, ƴaƴansu, bi an aka raja ba'aruhum min ba'a min sulbi adama, aka hudo wasu daga tsatson annabi Adam, nasalan ba'a da nasalin aihuwa bayan aihuwa, kan nahawi ma ya tawaladuna kadurri bin amana, kamar yadda suke aihuwa kamar zarra a cikin nu'amana ranar Arfa. An gane ko? Wannan cikin alamun zarra kenan, lokacin da Allah ya halicci mutane baki ɗaya, sai kuma ya ce kowa ya haɗe ɗan uwan shi, sai kuma suka koma suna aihuwar juna, shine har yau. A lokacin nan da Allah ya halitta, kafin a yi haka, wa ashada ala anfusihim, ya sa musu shaida, ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ba ne ubangijin ku? Kalubale. Suka ce gaskiya ne, kai ne Ubangijinmu. A lokacin nan ne Annabi Muhammadu sabaka, kun gane ko? Sabaka qabla kullum bi qawli bale walau lahu latahu. A lokacin nan annabi ya rigaye kowa da cewa gaskiya ne Ubangijinmu, kai ne Allah, kai ne Ubangijinmu. Walau lahu, ba dan annabi ba ya faɗi da tahu, da mutane sun ɗimoci. Suka ce shaida na bi zalika, min shaida da wannan, bi an ya kulu, dan kal mutane su ce yawmul qiyamati, ran tashin kiyama, inna kunna, mu mun zamanto, an haza, ga wannan tauhidi, gafili na marafkana ne, la na arifu, ba mu san shi ba. Allah ya ce mun sanar da ku shi a alimin zarri, kuma mun aiko annabawa sun tuna muku in kun mance.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Haka ne. Allah ya ce au yaqulu, kuka ji mutane suna ce inna ma asharaka aba'una, shirkar da muke uwayenmu ne suka yi, min qabla, gabaninmu, wa kunna zuriyatan min ba'dihim, mu ko mun zama iya bayan uwaye, faqata dai na bihim, muka kwaikwayi uwaye. Allah ya ce to kaga wannan hamzari ya yanke, tunda na aiko annabawa sun gaya muku abin da uwayen suke na shirka haram ne. Kaga da kun faɗa haka sai ku ce a fatihu lukuna, Allah ai baka hallaka mu ba, bima fa'alal mubtiluna, daga abin da masu banna suka aikata, min aba'ina, daga uwaye mu, bi tasisi shirki, da suka wa shirka asali. Alma'ana la yumkinuhum al-ittijaju bi zalika, kenan ba ya yiwu ba gare ku ba da hujja ga Allah da wannan, ma shahadihim ala anfusihim, tunda mutane sun shaida ga kansu bi tauhid, Allah ɗaya ne, wata zikiru bihi ala nisahibul mu'jiza, kuma an tunawa mutane kaɗaitar Allah a bisa harshen ma'abucin mu'jiza, qa'imun maqamu zikruhu fin nufus, matsayin tsayuwar ambatan shi a cikin rayuka. Allah ya ce kazalika, haka nan fasilu la ya ce muke rabewa ayoyi. Allah ya ce wala allahum, ko su yarji'una, za su komo su kafuran, an kufure, su bar kafurci zuwa tauhidi.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Wannan babu kissa ta alimu zarri, shart kissa ta alimu zarri, ku duba. Allah ya ce watul ya Muhammadu alaihim, Allah ya ce wa annabi Muhammadu, annabi Muhammadu karanta musu. Allah na ba ibn da na ba labari na Allah zai atanahu ayatina, wanda muka bashi ayoyin mu, fansa laka minha, ya huta daga ayal. Kun gane ko? Karaja bi kufrihi kama takarjul hayatu min jildiha, saboda kahurci ya huta daga ilimin da Allah ya bashi yadda maciji ke huta daga fata. Shine wa Bal'amu dan Ba'ura, yana daga cikin malaman Banu Isra'ila wanda aka tambaye shi yayi addu'a ga Annabi Musa ya hallaka, wa hude ilaihi shay'un, aka bashi kuɗi, fada a sai yawa Musa muguwar addu'a, fanqalaba alaihi, duk addu'a ta komo ta hallaka shi, wanda la alisanuhu, harshen shi ya zuro ala sadrihi, a ƙirjin shi, fa atba'ahu shaytanu, Iblis ya malan dan Ba'ura, fa adrakahu, ya rizka shi, fasara qarinahu, ya zama abokin shi, fa kana sai ya zama to daga gawi ne daga cikin halaka.
ولو شئنا لا.
Me kace?
نعم، ورد في الحديث في الصحيح
Ya zo cikin sahihiyar magana
أنه تعالى مسح ظهر آدم
Allah Maɗaukaki ya shafa bayan annabi Adam,
وأخرج ذريته منه كلهم.
sai aka hudo iyan shi baki ɗaya daga jikin shi a lokacin.
نعم، ثم اختلف الناس
Sai mutane suka riƙa juna,
هل شق ظهره واستخرجهم منه
wai tsaga bayan aka yi aka huddo su,
أو استخرجهم من بعد ثقوب رأسه؟
a akoko an huddo su ne daga shashen ƙohohin gashin kai.
وكلا وجهين بعيد.
Ya ce kowanne dai iya da nisa, abin da ya fi kusa.
والأقرب كما قيل أنه استخرجهم من مسام شعر رأسه،
Ya ce a an hudda su ne daga mazuratar ƙohol jikin gashin kansa kawai.
إذ تحت كل شعرة ثقبة دقيقة
Ya ce don ƙarƙashin kowane gashi akwai wata ƙofa ƙarama, ana ce mata assammu,
يقال لها سم، مثل سم الخيار في نفوس لا في السعة، فتخرج الذرة الضعيفة
kamar ƙofar allura a cikin zartuwa, ba cikin haɗi ba. Ya ce zarra ‘yar ƙarama sai ta fito daga nan.
كما يخرج الثعبان من الإرق السائل.
Ya ce kamar yadda jibi yake huta daga cikin jibin mai kwarara daga cikin ƙofar gashi.
وهذا غير بعيد في العقل،
Ya ce kaga wannan bai da nisa ga hankalin mai lura.
فيجب اعتقاد إخراجها من ظهر آدم
Kaga ya wajibta a itikadin hudda zuriya baki ɗaya daga bayan annabi Adam yadda Allah ya ce.
ولا يجوز اعتقاد أنه تعالى مسح ظهر آدم على وجهه.
A'a, kal ku ɗauke shi Allah ne ya miƙa hannu ya shafa bayan annabi Adam a bisa huskar taɓawa da taɓawa.
إذ لا اتصال بين الحادث والقديم.
Ya ce don babu wata saduwa tsakankanin fararre da dawwamamme.
نعم، الثالث: كيف أجابوه تعالى بلى؟
Na uku, ya ce kaka suka amsa kiran Allah da ya ce suka ce gaskiya ne.
هل كانوا أحياء عقلاء
A lokacin nan mutanen da aka huddo da ransu da hankalinsu,
أم أجابوه بلسان الحال؟
ko ku sun amsa ne da harshe na hali?
والجواب أنهم أجابوه بالنطق
Amsar da za a ba da, ya ce sun amsa ne da magana kamar yadda muke magana nan.
وهم أحياء عقلاء، إذ لا يستحيل في العقل
Suna da rai, suna da hankali. Dan bai koruwa ga hankali Allah sai ya yi wannan.
أن الله تعالى يعطيهم الحياة والعقل
Allah yana iya ba su rayuwa da hankali da magana tare tare da ƙanƙantarsu.
والنطق مع صغرهم، فإن بهار قدر قدرته
Ya ce don kogin iyawar Allah na maɗaukaki Allah yi kogin ikon shi mayalwaci ne.
تعالى واسعة، وغاية وسعنا في كل مسألة
Ya ce matuƙar yalwatar mu a cikin kowace tambaya a tabbatar da halitta haka.
أن تثبت الجواز. نعم، الحمد لله.
Kuna gane ba? Yau wato shine ake cewa alimu zarri. Alimu zarri. Tun lokacin da aka halicci mutane a jikin annabi Adam, aka huddo su, da aka huddo su gaba ɗaya kuma aka ce kuma kowa ya haɗiye ɗan uwan shi. Gwalgwadon abin da ka haɗiya shi zaka aiwa. Kun gane ko? Yau wato kuma shine hal yanzu wannan ya aihi wannan, wannan ya aihi wannan, wannan sai ka haɗiɗiya wannan ya haɗiye ka kai ma wancan in ya haɗiɗiya wancan kuma ya haɗiye. Kamar kifi ƙanana da manya. Yawa. Kuna lura ko? Allah ya ce fansa laka min hafa atabahu shaytanu fa kana min al-ghawi. Allah ya ce walau shi ina da mun so larafa anahu sai mu ɗaukaka malan ɗan Ba'ura ila manazil ulama'i zuwa masaukan malamai masana biha da abin da aka bashi na sani. Walakin lahu amma shi ɗan Ba'ura akala da ilil arari duniya ya zaɓa ya kama dukiya ya bar gaskiya wata ba a hawahu ya bi son zuciya fi du'a'ihi yayi muguwar addu'a ga mutumin kirki. Allah ya ce fa masaluhu misalin shi Kama salal kalbi, kaman kare, in ta hamil alaihi, in ka mishi ɗauki da kora da tsawa, yalhas, harshe zai hudda. Aw ta tarkuhu, in ka bar ma kare baka kora ba, yalhas, harshen dai zai hudda. An gane ko? Allah ya ce zalika, wannan masalal qaumil ladzina kazabu bi ayatina, misalin mutanen da suka karyata da ayoyinmu ne. Allah ya ce faqasusil qasasa, annabi karanta labaran malaman Yahudawa ga Yahudawa, la'allahum, ko su ya tafakkaru da za su yi tunani, ya tadabbaru na su larfiya a cikin tafahimu na su ba da gaskiya. Me kace?
أسلم في تقرير القصة.
Yace mafi kubutarwa a cikin tabbatar da labarin
ما ذكره الحدادي في تفسيره
abin da Haddadu ya ambata a cikin tafsirin shi.
نقل عن ابن عباس وابن مسعود حيث قال كان عابد من عباد بني إسرائيل.
An ciro ga malam dan Abbas da malam dan Mas'ud a lokacin da suka ce wani mai ibada daga cikin masu bautar banu Isra'ila.
وكان في المدينة التي قد صدها موسى عليه السلام. وكان في المدينة التي قصدها موسى عليه السلام.
Shi ko yana cikin wani birni inda Musa zai je garin da yaƙi.
وكان أهل تلك المدينة كفارا.
Su ko ‘yan garin kahurai ne, saboda haka Musa zai kai musu hari.
وكان عنده اسم الله الأعظم.
Shi ko malamin wannan iya da ismul azam, in ya karanta Allah amsar addu'a shi yake.
فسأله ملكهم أن يدعو على موسى به
Sai malam sarkin garin ya tambayi malamin nan mai ismul azam yayi addu'a ga Annabi Musa su bata su hallaka, dan Allah ya ije Musa kar ya zo garin su da yaki.
ليدفعه عن تلك المدينة. فقال لهم دينه وديني واحد.
Sai malamin ya ce a'a, hanyar mu ɗaya da ni da shi, tauhidi muke ni da shi, kaka zan yi addu'a ya hallaka?
وهذا شيء لا يكون.
Ya ce wannan abu ne fa bai yiwuwa.
وكيف أدعو عليه وهو نبي الله
Kaka zan mishi muguwar addu'a ga shi annabin Allah, ga mala'iku tare da shi, ga muminai,
ومعه الملائكة والمؤمنون، وأنا أعلم من الله ما أعلم،
ni kuma na san abin da na sani daga Allah.
وإني إن فعلت ذلك
Ya ce ni in na yi muguwar addu'a ga mutumin kirki kamar wannan,
أذهبت دنياي وآخرتي.
ya ce duniya ta da lahira ta sun halaka.
فلم يزالوا به يفتنونه
Ba su gushe ba su je su zo wurin malam, su je su zo suna kawo kyauta, har sai da suka karkata shi, sai ya ɓata.
حتى فتنوه فافتتنا. وكان له امرأة يحبها ويطيعها.
Akwai matar ta malam wadda yake son ta.
فجمع قومه هدايا عظيمة
Sai mutanen na malam suka tattara wata kyauta babba, sai aka zo da ita gurin malam, sai ta karɓa.
فأتوا بها إليه وقبلتها. فقالوا لها قد نزل بنا ما ترينا،
Sai suka ce mata, dai suka ce kina ganin dai abin da ya sauka a garin nan.
فكلمي بلعام في هذا.
Suka ce ki gaya wa malam ya mana addu'a Musa da shi da sojojin shi su kau da kai daga mu.
فقالت لبلعام
Sai ta ce wa malam,
إن لهؤلاء القوم حقا وجوارا،
suka ce wannan mutanen, ta ce mishi gafarta malam, mutanen nan suna da haƙƙi na maƙwabtaka tsakaninku da kai da su.
وليس مثلك يخذل جيرانه عند الشدائد،
Kai kwa kamar kai ba ka taɓas da makwabtanka ba in tsanani ya same su, dole ka taimaka musu.
وقد كانوا محسنين إليك،
Su ka ga su sun kyautata ma,
وأنت جدير أن تكافئهم
kai kwa mahaƙiƙanci ne da za ka sakauta musu, ka kula da al'amuransu.
وتهتم بأمرهم. فقال لها لولا أني أعلم أن هذا الأمر من عند الله
Sai ya ce wa matar, ya ce ba dan bani na san wannan al'amari daga Allah ne ya ɗora min, da na amsa musu.
لأجبتهم. فلم تزل به حتى صرفته عن الله.
Matar ba ta gushe ba ta je ta zo sai da ta juyo shi daga wannan aƙidar tashi zuwa aƙida maras kyau.
فركب أتانا له
Sai ya hau jakkar shi malam ɗin,
متوجها إلى الجبل
ya tafi wani dutse don yawa Musa mummunar addu'a.
ليدعو على موسى. وما سار على الآتان إلا قليلا
Da ya tafi kaɗan iya basa jakka,
فربدت
sai ta kwanta, ya sabka ya barta,
فنزل عنها فضربها حتى كان يهلكها.
ya buge ta yana bugunta har sai da ta kusa ta hallaka.
فقامت فركبها فربدت فضربها.
Sai ta tashi ya hau, ta kwanta, ya buge ta.
فأنطقها الله تعالى.
Allah ya ba ta uzuri ta wa malam magana.
فقالت يا بلعام ويحك أين تذهب؟
Ta ce gafata malam, kai canka, ina ne za kawai?
ألا ترى إلى هؤلاء الملائكة أمامي
Ta ce baka ganin mala'iku a gabana su ne suke tare ni, suna maido ni kalka kai ni inda kake so mu tahi.
يردون فكيف أريد أن تذهبوا
Ƙaƙa kake nihi in tahi, ka yi addu'a ga annabin Allah, ka wa muminai muguwar addu'a.
لتدعو على نبينا وعلى المؤمنين؟ فخلى سبيلها وانطلق حتى وصل إلى الجبل
Sai ya bar jakkar, ya tahi da kanshi sai da ya je dutsen,
وجعل يدعو.
ya riƙa addu'a.
فكان لا يدعو بسوء إلا صرف الله به لسانه على قومه،
Ya ce bai yi muguwar addu'a sai Allah ya juya harshen addu'a ta koma kan mutanen shi.
ولا يدعو بخير إلا صرف الله به لسانه إلى موسى.
Ya kuma yi addu'a alheri, sai Allah ya mai da alherin gurin mutanen Musa.
وقال له قومه:
Sai mutanen suka ce mishi, Malam Bul'am,
إنما أنت تدعو علينا.
Ta suka ce addu'ar da kake muguwa wa mu jin da muke mu kakewa.
وتدعو له.
Kuma Musa ku kana mashi addu'ar alheri.
فقال: هذا والله الذي أملكه.
Ya ce wannan da kuka ga ina faɗi abin da nake iyawa ne, ba ni ba nake yi.
وانطلق الله به لساني.
Allah ya sa bakina yana faɗi.
ثم امتد لسانه حتى بلغ صدره.
Shikenan sai harshen na malam ya zuro sai da ya zo ƙirji.
فقال له: قد ذهبت والله مني الآن الدنيا والآخرة.
A lokacin nan ya ce kuma ho yanzu na san duniya da lahira ta sun bar ni.
ولم يبق إلا المكر والحيلة.
Ya ce yanzu kuma babu sauran komi sai makaru sai wayo.
فسأمكر لكم.
Ku tsaya in gaya muku wayan da za ku musu.
وأهتالوا.
In yi wayan.
حلوا النساء وزينوهن.
Ya ce to tun da malamai ne, kuwa mata ado, ku musu ado, ku sa zinariya da azurwa.
وأعطوهن الطيب.
Ku shafa ba su ba, ku bai mata turare mai kamshi su shafa.
وأرسلوهن إلى العسكر.
Ku aika wannan matan zuwa sojojin su Musa.
نعم، وأمروهن لا تمنع امرأة نفسها من رجل أرادها.
Ku ce wa matan ku kar wata mace ta kiya in wani ne mai ta.
فإن زنى منهم رجل
In ɗaya daga cikin su ya yarda yayi zina da matar, to in Allah ya ka samu nasara a kansu.
فكفيتموه. ففعلوا.
Sai suka yi haka.
ولما دخلت النساء العسكر،
Lokacin da matan mutanen suka shiga gurin sojojin Musa,
مرت امرأة منهم برجل من عظماء بني إسرائيل.
sai wata mace mai kyau ta wuce gurin wani babban soji daga sojojin Annabi Musa, banu Isra'ila.
فقام إليها وأخذ بيدها.
Sai ya tashi gurin ta ya kamo hannun.
حين أعجبته.
Lokacin da ta bashi ƙaye don kyanta.
ثم أقبل بها إلى موسى.
Sai ya zo da ita gurin Musa.
وقال له: إني لأظنك أن تقول هذه حرام.
Sai ya ce, kai Musa, Ya ce tsammani nake fa karance karancen naka wannan ca za ka yi haramci.
قال: نعم، هي
Ya ce ƙwarai ku haramce gaba,
لا تقربها.
kada ka kusace ta.
قال: فوالله لا نؤتيك في هذا.
Suka ya ce wallahi Musa, a wannan dai bana bi ka ba.
حتى دخل بها غرفة.
Sai ya shiga da ita cikin wani zauren, ya taɓa ta.
فوقع عليها. فأرسل الله على بني إسرائيل الطاعون
Sai Allah ya aiko wa sojojin Musa annoba a lokacin.
في الوقت. وكان فهاب بن إيزاري أمر موسى
Ya ce Fahar ɗan Iza a ma'abocin shugabannin sojojin na Musa.
رجل له بسطة في الخلق.
Ya ce wani mutum ne mai kyan halitta.
وقوة في البطش.
Kuma iya da ƙarfi cikin kamu.
وكان غائبا حين صنع ذلك الرجل بالمرأة ما صنع.
A lokacin nan babban sojin na Musa bayyanan lokacin da wannan sojin ya yi abin da ya yi da wannan matar.
فجاء وداؤون نعم يجوس في بني إسرائيل.
Da ya zo da annoba tana kashe sojojin.
فأخبر الحبر.
Aka ba shi labarin yadda aka yi.
فأخذ هربته.
Sai ya ɗau adda.
وكانت من حديد كلها.
Ya ce duka addar tashi ƙarhe ne da muriƙar da iccen gaba ɗaya.
ثم دخل في القربة.
Sai ya shiga ƙubbar wannan mutumin da ya yi zina da matar.
فوجدهما متضاجعين.
Ya same su sun kwanta.
فدفعهما بهيبته.
Ya bugo su.
حتى انتزمهما بها.
Sai da ya raba su biyu.
فخرج بهما يحملهما بالهربة
Ya huddo su yana ɗaga su da adda.
رافعا بهما إلى السماء.
Yana nuna wa Allah su.
والهربة نعم قد أخذها بذرائه.
Addan ya riƙe ta da hannu.
وأعتمد نعم
Ya sa ta a hamata, ya ɗaga ɗayan, ya ɗaga ɗayan, sadauki ne da.
وأسند الهربة إلى لحيته.
Eh, sai ya sa addar tashi a haɓa ya riƙe ta.
وجعل يقول: اللهم هكذا نفعل بمن يعصيك.
Yana cewa, suka ce, ya ce Allah haka muke wa wanda ya saba ma.
نعم، فرفع الطاعون من حينئذ عنه.
A lokacin da ya haka nan sai Allah ya ɗauke annobar.
فحسب من هلك من بني إسرائيل في ذلك
Aka kilga wanda suka mutu a lokacin nan,
فوجدهم 70,000.
aka samu mutum 70,000 matattu. To kun ga makarin wannan fa makarin malami ne. Eh, ya ce ya san addu'a shi ba ta yi ba. Ya ce amma ku tsaya mu musu wayo. In muka samu ɗaya yayi zina shikenan mun samu nasara. To kaga kuma mutum 70,000, ko su suka kashe mutum 70,000 ai sun yi ƙoƙari. To ka gani. Allah ya kare mu. To
وهو ما بين أن زنا ذلك الرجل بها
ya ce da lokacin da mutumin yayi zina da wannan matar har aka kashe shi.
إلى أن قتل. ثم إن موسى عليه
A wannan tsakanin kaɗai mutum 70,000 suka mutu.
ثم إن موسى عليه السلام
Sannan Annabi Musa, Allah ya yarda da shi.
أفتاه يوشع بن نون.
Eh?
نعم، أفتاه يوشع بن نون.
Amin.
نعم، أفتاه.
Ya ce Yusuf dan Nuni ya tambaya su,
حاربوا أهل تلك البلدة.
ku yaƙi mutanen garin.
وغلبوهم.
Ku rinjaye su.
وقتلوا منهم.
Suka kashe daga su.
وأسروا.
Suka ribace.
وأتوا ببلعام أسيرا.
Suka zo da malam Bal'ama an kamo shi.
فقتل.
Aka kashe shi.
الحمد لله.
Yau ka gani addu'a tashi yayi ta komo kan yan garin kuma gashi har da ya tabe.
Halakar da
Eh, mata ai abin tsoro ne. Allah ya shirye da mu. Kun gane ko? Yace sa'a yayi muni masalar qaumu, misalin mutane, allazina kazabu bi ayatina, wanda suka karyata da ayoyinmu, anfusahum kanu, kansu ne suka zamanto yazulumuna, suke zalunci, bi takzibi, da karyatawa. Man yahdillahu, wanda Allah ke shirye, fa huwa al-muhtadi, shine shiryayye. Wa man yudlil, wanda Allah ke kadda, fa ulaika humul kasirun, wannan su ne tabbatai.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce wa laqad haqiqan zara'ana, mun yi halitta, li jahannama, dabbun sa wuta, kasiran da yawa, min aljinni wal insi, daga mutum da aljani. Allah ya ce ‘yan wuta lahum qulubun, suna da zukata, la yafqahuna biha, ba su sanin gaskiya da zuciya. Wala hum a'yunun, suna da idanu, la yubsiruna biha, ba su kallon dalilan kudurar Allah da idan. Wala hum azanan, suna da kunnuwa, la yasma'una biha, ba su jin ayoyi, ba su jin wa'azi, saurare na lura da gargaduwa. Allah ya ce ula'ika, waɗannan, kal an'ami, kamar dabobi suke, fi adamin tafaqquhi, cikin rashin sani, wal basari, da rashin gani, wal istima'i, da rashin ji. Allah ya ce balbari humu aral, yan wuta sun yi dabba ata, li annaha tadlaba nafa'aha, dan dabba tana neman amfani, wata harbe min murariha, tana gudun abin cuta. Wa haula'i, wannan yan wuta ko yuqaddimuna nara mu'anada, suna gabato wuta dan daga goron hanci. Allah ya ce ulaika, wannan, humul gafilun, su ne marar kana amma yuradu, ga abin da aka nuha minhu daga su.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walillahi lasma'ul husna, Allah shike da sunaye kyawawa 99 alwaru da bihal hadis. An gane ko? Allah ya ce fadu'uhu, ku roki Allah, biha, da wannan sunaye. Wazaru, kubar, allazina yalhiduna, wanda suke karkata, fi asma'ihi, cikin sunayen Allah, haisu ishtaqu min asma'ihi al-iman asma'i alihatihim, yadda suka ciro sunayen gumaka daga sunan Allah, suka ciro Lata daga Allah, suka ciro Uzza daga Azizu, suka ciro Manata daga Mannanu. Allah ya ce sai zauna za a sakauta musu makanu abin da suka zamanto abin da suna aikatawa. Haza qabla al-amr bil qital.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Allah ya ce wa mimman kalakana, daga wanda muka halitta akwai ummatan, wata al'umma, ya haduna bil haqqi, masu shiryan gaskiya, wa bihi, da gaskiyar, ya adaluna, suke hukunci, su ne al'ummar Annabi Muhammad.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah ya ce walazina kazzabu bi ayatina, wanda suka karyata da alqur'anin namu, Allah ya ce sanasta da rujuhum, za mu kamo su kaɗan kaɗan, min hasu la ya'lamuna, ta inda ba su sani.
وأملي لهم.
Kun gane ko? Ai kun ga kowa abin da ya ga dama yake. Sai ku ga an ce yau wannan ya mutu, in aka yi shuru sai wancan ya mutu, in aka yi shuru sai wancan ya mutu. Allah ya ce da haka zan kare su, da ɗaiɗai zan kare su. An haɗi, an haɗi, sun kiya ko? Allah ya ce to ku bari ku gani, sai kun gaba kowa. Sanatar min haisu la alamu wa umli lahu. Eh, Allah ya ce jinkirta musu nake, inda kai dimati. Eh, makaruna tsanani ƙoƙari gare shi. In Allah ya yi tarko babu mu iya ketarewa.
أولم يتفكروا ما بهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Allah ya ce wa umli lahum, jinkirta musu ne nake, inna kaidi, makarun kamu na sakamakon makaru ga mai makaru na wajen Allah mutune mai tsanani ne, la yudaku, ba za ka iya. A wala mai tafakkaru, wai mutane ba su yi sani ba, fa ya alamu su ba su yi tunani ba, fa ya alamu su yi sani, ma min jinna, babu wani taɓuwar hauka bi sahibihim, ga ma'abucin su shine Annabi Muhammadu, abin da yake karantawa, in huwa, cewa shi, illa nazirun, sai mai galgadi ne, mubinin, mabayinin galgadi.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء أن آتي أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
Allah ya ce awalam yanzuru, wai mutane ba su yi dibi ba ne fi malakutu samawati wal ardi, cikin mallakar sama da ƙasa, wa ma khalaqa Allahu min shay'in, da abin da Allah ya halitta daga komai, su samu da jagoranci da wannan bisa kudar mai yi da wahadaniyar Allah. Wa ma an Allah ya ce wa an asa ya kusata an yako da ya zamanto qad raba ajaluhum, ajalin mutane ya zo kusa, fa ya mutu kuffaran, su mutu kahurai, fa yasiru, su koma ila nara, zuwa wuta. Allah ya ce fa ibadaru ila imani, mutane ku yi gaugawa ku yi imani, ajalin ku ya zo. Fa bi ayyi hadisin ba'adahu, Allah ya ce da wani zance ne bayan alqur'ani yu'minuna, mutane za su ba da gaskiya idan musu yarda da alqur'ani?
من يضلل الله فلا هادي له ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce man yuridillahu, wanda Allah ke ɓaddawa, fala hadiya la, babu bai shiryar da shi. Allah ya ce wa yazruhum, Allah ke barin su bi duguyanihim, cikin shishin ƙetare iyakar su, ya amhuna, suna dimo.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce wa annabi ya sa'alunaka, ‘yan Makka tambayar ka suke, an sa'a, ga alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne matabbatar abkuwar kiyama. Allah ya ce ‘yan Makka tambayar ka suke, annabi, wai kiyama da kake huɗu yaushe ce? Allah ya ce kullahum, annabi ga ya musu, innama ilmuha, sanin alkiyama, mata ta kunu, ya za ta zamanto, inda rabbi, annabi ya ce yana wurin Ubangiji na, la yujalliha, ban mai bayyana ta, li waqtiha, ga lokacinta na haƙiƙa, illahu, sai shi Allah. Yace saqulat, ta naunaya, fi samawati wal ardi, cikin samai da kasai. An gane ko? Mala'ika da mutum da aljani ba su sani ba. Allah ya ce la tatikum, kiyama ba ta zo muku illa bagata, sai kun sake bagatata. An gane? Wani a kasuwa, wani a gona, wani a gurin aiki, wani yana wanka, wani yana shafa mai. An yi ƙwarai kwa, wani ya ɗau kuɗi bai kashe ba ko biye, sai a ce rana ta fito daga yamma. Eh, kamar da yau inda zai kasa su mu ban ruwan. Kuna ji ko? Wa yas'alunaka, tambayar kawai suke, ka annaka hafiyun anha, kamar kai mai tambayar alkiyama ne har ka santa. Allah ya ce kul, annabi ga ya musu, inna ma ilmuha indallah, sanin alkiyama na gurin Allah, walakin akasar nasi, amma mafi yawan mutane, la ya'lamuna, ba sa sani, anna ilmuha indahu ta'ala, sanin lokacin alkiyama na gurin Allah ne.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allah ya ce kul, annabi ga ya musu, la amliku, banna mallakar komi, ma la amliku li nafsi nafa'an, annabi ya ce banna mallakar amfani ga kaina, a jilibuhu, in janwo in wa kaina. Annabi ya ce wala rarra, banna ije cuta ga kaina, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so in samu ko ya sama. Annabi ya ce walau kuntu alamul gaiba, da na san gaibu, abin da ya fike Allah bai gaya mun ba. Annabi ya ce la astakasatu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alheri, asu mugunta, wa ma masaniya, ba za ta shahen ba, min fakarin, daga talauci, wa gairihi, da wani shi, lihtirazi anhu, dan kiyayuwa ta daga hibici na bil mudar, da nisasal abin cuta. Annabi ya ce ina na ni dai illa nazirun, sai mai galgadi ne da wuta ga kahurai, Bashir, mai ban albashir da aljanna ga mu'mini, li qaumin, ga mutane, yu'minu, da suke ba da gaskiya.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما ثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Allah ya ce huwa allazi, Allah ya ce shine wanda kalaka kum, ya halice ku, min nafsin wahida, daga rai ɗaya, annabi Adam, waje alamin ha, yasa daga Adam zaujaha, matarsa Hawa'a, li yaskuna ilaiha, dan ya nutsu gare ta, wai alifuha, ya sota. Falamma ta ga shaha, lokacin da annabi Adam ya amfana da matar shi ta arme Hawa, hamalat hamlan, ta yi ciki, ciki kafifan, sassauƙa, mani a lokacin nan ba shi nauyi.
Famar radbi ta je ta zo likin fatihi dan lokacin cikin bashi nauyi. Falama asaqalat, lokacin da ta ji nauyi bi kabir waladi fi badaniha, da girman da a cikin ta, wa ashfaqa, suka ji tsoro Adam da Hawwa an yakuna bahima, kaɗan nasu ya zama dabba. Da awallaha, suka roki Allah da ita da mijin, rabbahuma, Ubangiji, suka ce la'ana ta na salihan, dan ka ba mu ɗaɗa mana garci mai daidai tattal halitta, suka ce lana kunan da wallahi za mu zama to mina shakirina, daga masu godiya laka gare ka, alaihi akan shi.
فلما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما فتعالى الله عما يشركون.
Allah ya ce falamma atahuma, lokacin da Allah ya ba su ɗa salihan managarci shi su, ja'ala lahu shirkan, sai suka sa mishi abokan tarayya a cikin ambato, fi ma atahuma, ga abin da ya ba su, bi tasmiyatihi, sai suka ci dan nasu wai Abdul Harsi, bawan gona. La yan bagi an yakuna abdulillah, bai kamata ba su hada, kamata ya su tawa dan nasu Abdullahi. Walaysa bi ishrakin fil ubudiyya, a'a, Adam da Hawa ba shirka ba suka yi cikin bautar Allah. Li ismata Adam, Adam kiyaye ne, kowane annabi ma kiyaye ne, ba sa shirka. An gane ko? Warawa Samratu, Samratu yayi ruwaya a nan nabi, ga annabi. Kala, annabi ya ce lamma waladat Hawa dafa biha Iblisu, lokacin da Hawa ta aihu ɗanta na fari, Iblis ya riƙa kewaya ta. Wa kana la ishu laha waladun, ya zamanto in ta aihu iya suna mutuwa. Fa qala, sai ya ce samihi Abdul Haris, sai ya ce ambaci dan naki bawan aiki, fa innahu ya'ishi, ya rayu. Fasammatu, sai ta ce mishi haka nan, fa ashi, sai ya rayu. Fa kana zalika min wahayi shaytani wa amrihi, ya zamanto wannan wasiwasin Iblis ne da horon Iblis, yadda Hakimu riwayaton hadisin. Wa qala, ya ce sahihun, hadisi ne ingantacce. Wa Turmus ya rawaito hadisin, qala hasanun garibu. Yace fata Allah, Allah ya ɗaukaka amma yushriku ga abin da mutane suke tara bauta bihi da Allah fil ibada, cikin bauta.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Allah ya ce a yi shirkuna, wai ta kaka suke tara bauta da Allah, ma la ya kaluku shay'an, abin da bai halittar komai, wahum yukhluquna, su ake sassaka da dutse ko gumki ko wani ƙarhe gumaka. Allah ya ce wala yastati'una lahum, bas su iyawa su gumaka ga masu wa gumaka bauta, ba za taimakawa masu bauta su ba nasaran da wani taimako, wala anfusahum yunsarun, babu su gumakan kuma suna taimakon kansu su hana ta daga wanda ya nemi gunta daga ita na karyawa ko wani wannan. Wayan tad'uhum, Allah ya ce in ma kun yi kiran gumakan kun musu bauta kun roki buƙata ilal huda cewa ayi shirye, la tabu'ukum, ba sabon ku dan ba su zamba me kuke wadi. Sawa'un alaikum, duk ɗaya ne a gare ku, a da autumuhum, wai kun bautawa gumakan, amantum samituna, ko kyalewa kuka yi, duk ɗaya gunki bai san ba abin da ku.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Na taba gaya muku Abu Zarr wani lokaci yana jin labarin annabi, sai ya ɗauko gumkin, da gumkin shi daman shi yake yawo kullum. Eh, da Allah shi in ya ɗauki kaya sai ya ɗora shi daga bisa. To na dabino ne. Wata ran iya tahiya iya tahiya sai ya ji yunwa. Dabino da aka bubbuga aka mishi da kai da kawahuwa da hannuwa, kuma iya cinyewa har ya cinye shi. Eh, ya yi shiru ya ce to ni wannan abin da akwai ni gashi na cinye Ubangiji. Sai ya ce to bari in sake, sai icce gumki kuma na katako. Shikenan da ya je wata ƙauye sai ya ajiye kayan shi a bakin gari, sai ya ɗora gumkin a kai wai ya tsare mishi. Da ya tahi kan yi sha ruwa ya zo, sai dila ya zo yawa gumkin hutsari, yawa kayan hutsari. Da ya zo ya shiru ce to, ya ce anya wanda ya gaza kare kanshi daga dila, anya ya kare ne. Sai ce to bari in tahi Madina, na ji an ce an aiko wani annabi. Dalilin musulunta shi kenan. Eh, shi gumki bai ya komi, wahala ne kuro, wahala ce. Wa in tad'uhum, in ma kun yi kiran su ilal huda ga wani abu na daidai, la yatu'ukum, basarunku, sawa'un alaikum ad'awtumuhu amantum samitu, duk ɗaya ne kun bauta musu ko kun ƙyale, duk guda. Allah ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun misalukum, wanda kuke musu bauta ba Allah ba bayi ne kamar ku. Fad'uhum, ku yi kiran guma kan mu gani, fala tajibu lakum, su amsa muku, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya gumaka Allah ne. Kun gane ko? Allah ya ce
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها. قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون.
Allah ya ce alahumu arjulun, wai gumakan suna da wasu ƙafafuwa ne yamshuna biha da za su yi tahiya? Allah ya ce am lahumu aidin, ko suna da hannuwa ne yamshuna biha da za su kama mutum da hannu? Allah ya ce am lahumu ayunun, ko suna da idanuwa ne bisuruna da suke kallo biha da idan? Allah ya ce am lahumu azanun, ko suna da kunnuwa ne yasma'una biha da suke saurare? Allah ya ce kula bi ushraka akum, annabi ga yawa mushrikai ku yi kiran gumaka su ga musu hallaka ni. Allah ya ce sama ki duni, annabi ya ce kuma makaru da ku da gumaka. Ya ce fala tanzuru na kal ku saurara min, fa inni la ubali bikum, ni ban kula ba da ku, ban kula ba da gumaka.
إن ولي
Eh, ya san ba abin da za su yi. Eh mana.
إن.